To, yau ma za mu ansa wata tambaya ce akan acceleration ita ma, amma ta ɗan fi ta baya wahala. Ta baya za ku ga ma ko amfani da SI unit ban muku ba, saboda kun san sabon ɗalibi a hankali ake bin shi kai ya rikice. In ya rikice kuma ya ɗimauce, sai a samu matsala. A hankali a hankali zan dinga ƙara muku wahalar ita tambayar a hankali a hankali har ku zama gwanaye kuma. To, mu fara karanta tambayar mu gani. Suka ce idan a ce mota daga inda take a tsaye cak tana hutawa, sai ta ƙara gudu, kuma ƙaruwar gudu na a lokaci, wato acceleration, shi sai ta yi shi 2 meters per second, wato 2 meters per second, kuma ta ɗauki sakan 3 tana wannan ƙarin gudun nan. Sai suka ce to, wannan gudu ne za ta samu gains at each second, tunda ba sakan 3 ta tana ƙara gudun ba, to wannan gudu ne ta samu a kowane sakan? Ba sakan 3 ba ne, a ce sakan ɗin farko wani gudu ta samu, sakan na biyu wani gudu ta samu, sakan na uku wani gudu ta samu. Tunda tsakanin sakan da sakan da sakan duk iri ɗaya ne, to kaga zai zama to gudun da ta samu tsakanin hutawa da sakan na farko zai zama iri ɗaya tsakanin gudun da ta samu tsakanin sakan na ɗaya da sakan na biyu, zai zama iri ɗaya tsakanin gudun da ta samu a tsakanin sakan na biyu da sakan na uku. To, ko da yaushe na faɗa muku, idan ku sami irin question haka irin na physics, kar ku yi gaggawa, domin gaggawa tana jawo mutum ya faɗi irin wayannan. Shi sa za ku ga mutane ba sa son physics. Kar ku yi gaggawa, ku fara mayar da tambayar ya zamanto kamar abin da yake faruwa a gaske. Aka ce mota ce take a tsaye tak tana hutawa. To, kun ga a wannan lokacin gudunta, wato speed ɗinta, zai zama na me? Zero, sifili, zai zama sifili. Kun ga a lokacin ai tana tsaye tak, ba ta gudu. Kun ga a wannan lokacin gudunta zai zama na sifili. To, sai aka ce sai ta ƙara gudu, acceleration kenan, ta ƙara gudu. Wannan kuma ƙarin gudun da ta yi, ta yi shi ne da gudu na 2 meters per second square. To, kun ga da misali a ce nan shine ƙarshen sakan na uku. To, gudun da ta yi amfani da shi, wato shine acceleration, shine ta yi amfani da gudu na 2 meters per second square. To, a sakan nawa? A sakan 3, 3 seconds. Masha Allah. To kuma in kuka kula, suka ce wanne gudu ta samu a kowanne sakan. Kaga kenan daga nan zuwa nan ta ƙara gudu, sakan ɗin farko fa, sakan ɗin farko fa, sakan na biyu fa, sakan na uku, har ta samu ƙarshe ta samu speed ɗin gudu na sakan na uku. To kaga kenan nan gudun sai mun raba shi uku kenan. Daga nan zuwa nan sakan na farko, daga nan zuwa nan sakan na biyu, daga nan zuwa nan sakan na uku, ko ba haka ba? To amma ba zai yi mu samo sakan ɗaya daban, sakan biyu daban, sakan uku daban ba, sai mun samo gabaki ɗaya sakannin, tunda wannan acceleration ɗin, ƙarin gudun na gabaki ɗaya sakannin ne, wannan lokacin shi ma na gabaki ɗaya sakannin ne. To bari mu fara samu gudun nan gurin, gudun da ta tsaya a sakan 3, sannan sai mu dawo sai mu giddiba shi uku. To dama already mun san formula mu ta acceleration ko, da ta ce acceleration gudu na ƙarshe da gudu na farko a divide by lokacin da aka ɗauka. To anan kuma dama mun san acceleration ɗinmu wannan kenan, shi 2 meters per second square ne. Sai lokacinmu t mun san 3 seconds ne. Sai gudunmu na farko, tunda da ba gudun take ba, tsaye take cak, kuma mun ce muku sifili ne ko, kaga zai zama na v naught ɗinmu is equals to, yana zai zama 0 meter per second, meter per second. Yanzu me muke nema? Gudunmu na ƙarshe, wato nan gurin a ina za a tsaya a gudun, wanda zai zama na question mark ko, amma me na sakan 3, ba na sakan ɗaya ba ne, saboda ina rubuta wannan na sakan 3 ne saboda kar ku manta fa tambayar fa ba na sakan 3 ta ce ba, na sakan ɗaya kowanne sakan ta ce. To mu je mu ci gaba da tafiya ko, tunda kun gane har zuwa nan. To kaga acceleration wannan din kenan zai zama na 2 meters per second square. V1 babu ko, V naught kuma mun ce sifili ko, meter per second all over Lokaci shine sakan 3 ko? To a ƙa'idar mathematics za akwai abin da muke kira cross multiplication, sorry, cross over. Idan wannan yayi crossing, wannan yayi crossing, sai mu samu an samu acceleration, wato 2 meters per second square times 3 seconds is equals to V1 a cire B 0 meter per second, wato 0 meter per second. To an ha aka mayar da shi haka, zai kaga wannan per second, tunda kamar per second a ƙasa yake, zai kashe second ko saura meter per second. Kun ga zamu abin da yau zai mana raguwa zai zama na 2 meter per second. Da ba per second square muke magana ba, to an kashe second ɗaya, kaga zai zama per second ne raguwa sau uku is equals to V1 minus 0 meter per second. To dan muka zai zama na me? 6 meter per second zai zama na V1 0 meter per second. To a ƙa'idar lissafi wannan za ta iya tsallakowa. In ta tsallako daga negative da take ɗauke da shi, sai ta zama positive. Kaga zai zama na 6 meter per second a hada da 0, 0 meter per second, zai zama na shine V1 din. Kuma menene V1 din? Kaga zai tunda sifiri ai sifiri, dan an ƙara wa mutum babu, yanda yake haka yake kawai. Kun ga B din 1 din za ta zama na me? 6 meter per second. So kenan nan gurin zai zama na ta 6 meter per second kenan ta tsaya, gurin ta tsaya kenan. To idan mutum dan gaggawa ne, zai tsaya nan ne, kuma wallahi ya faɗi question din, ya faɗi gaba ɗaya wanwar, da ba abin da aka tambaye shi ba kenan. To wannan ba na sakan 3 ba ne, shine tun daga nan zuwa nan. Kuma mun san tsakanin sakan na ɗaya da tsakanin sakan na biyu, tsakanin sakan na uku, duk bambancin ɗaya ne. To kenan wannan shidan za mu gididdiba ta gida uku, shine za mu samu abin da gudun da aka ƙara daga nan zuwa nan, mu samu gudun da aka ƙara daga nan zuwa nan, mu samu gudun da aka ƙara daga nan zuwa nan. Kun ga zai zama wannan shi gudun a kowane sakan zai zama na 6 mita per second, a raba ta da uku, wannan zai bamu 2 mita per second, wacce ita ce an samu na kowane sakan. Motar nan tana ƙara gudu na 2 mita per second a kowane sakan, shine har aka samu 6 mita per second a bayan sakan 3 ya ƙare. To ilimin physics ilimi ne mai sauƙi, amma gaskiya na nutsatsu ne mutane kuma marasa gaggawa.